Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yadda za ka duba ko ka yi nasarar samun tallafin bashi na Nigerian Youth Investment, wato NYIF. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyon mako da yaushe da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka ji na faɗa, cikin wannan bidiyo za mu nuna muku hanyar da za ku duba shin kun samu wannan tallafi da za a ba da na bashi na Nigerian Youth Investment, wato tsarin Nigerian Youth Investment NYIF, wanda aka fi sani da NYIF, wanda a baya na yi bidiyo akan yadda ake cike tallafin, wanda mutane da dama sun cike. Sai dai kuma mutane sun ji ni shiru kwana 2 ban kawo ƙarin bayani game da shi ba, ta yadda wasu sun tuntuɓa ta akan ya dai har yanzu ba su ji labari akan su ba, abin da an yi wajen wata 5 ma ke ko fin haka da ciki, amma har yanzu shiru. To kamar yadda kuka sani, shi wannan tsarin an yi shi ne domin a ba da tallafi, amma kuma idan ba ku manta ba, an yi na NIRSAL wanda an ba mutane tallafin bashi, kuma nan na bidiyo kuma mutane da dama sun samu. Hakan ne yasa aka buɗe wani sabo, shi wannan na Nigerian Youth Investment ɗin, wanda shi ma Youth Investment Fund, wanda shi ma tallafi ne amma na bashi. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu, idan har ka samu wancan na NIRSAL, to ba ka samu wannan ba, saboda duk wanda suka ba wancan ba za su ba wannan ba. Saboda haka kafin mu kada mu cika ku da surutu, bari mu je kai tsaye ga yadda ake dubawa. Da farko za ku shiga Chrome ne, sai ku shiga wurin rubutu, sai ku rubuta kamar haka, ku sa nyif.nmfb.com.ng kamar yadda ake a rubuce. Akwai link ɗinsa a comment da description, sai ku duba za ku gani. Bayan kun rubuta kamar haka, to shafin zai buɗe kamar haka yadda kuke ganin sa, to haka zai buɗe. Za ku ɗan bashi lokaci ne har sai ya buɗe. To da zarar kun bashi lokaci zai buɗe. To a nan zai nuna apply here, nan kuma zai nuna loan application, sannan nan login. Nan apply shi yayi ne inda aka yi sabon rijista, amma kuma da ke sun rufe rijistan, ko ka shiga akwai matakin da in ka zo ba zai baka dama ba. Nan login idan za ka yi login. To amma nan domin duba ka samu wannan tallafin, to sai ka danna wajen nan. To bayan ka danna nan wurin, to in ka danna wannan na biyun kenan, wato loan application, sai ka jira har sai ya buɗe. Saboda haka yanzu za mu jira. Yawwa, to da zarar ya buɗe zai kawo maka wurin da zaka sa BVN ɗinka. Saboda haka a nan ana buƙatar ka sa BVN ɗinka in ka san ka cike tallafin kenan. Yawwa, bayan ka sa BVN ɗinka, to a nan sai ka danna inda aka rubuta validate BVN, sai ka danna. To da ka danna za ta yi ɗan loading haka, sai kuma can za ka ga ta buɗe. Yawwa, to da ta buɗe gashi kamar haka. Bari na yi zoom, za ta kawo muku information ɗinku da kuka cike. Kama daga kan sunanku, kun ga nan ga nan name, ga date of birth, ga gender nan, sannan nan ga Gmail ɗinka, nan kuma ga state ɗinka, nan ga local government, sannan nan ga unguwa. To abin da za ka yi a nan shine sai ka sa password ɗin da kake so a nan, wato lambobi ne, suna ne, meye ne, komai dai kake so sai ka sa a nan. To da ka tashi sai ka sa a nan wurin kamar haka password ɗin da kake so. Saboda haka bari in sa password ɗin da nake so. Yawwa, bayan ka sa password da kake so, to a nan inda aka rubuta create account sai ka danna nan wurin. To da ka danna nan wurin, kun ga kamar yadda kuka ga haka, a nan ya rubuta registration successful, gashi nan. Anan sai suka ce a confirmation link has been sent to your email, wato sun tura min link ɗin da zan yi confirmation a cikin Gmail ɗina. To idan ka yi hakan nan, to rijistan ya yi, ka yi create na account kuma ka samu tallafin. Saboda haka abin da ya rage a gaba, za su tura da link wanda za ka yi confirmation na wannan rijistan da ka yi. To amma kuma yanzu ba sa tura Gmail, ba sa tura saƙon cikin Gmail, ba mu san dalili ba. Kowa idan yayi haka suke nuna mana. Ko da ka je ka yi checking a Gmail ɗin naka, ba za ka ga abin da suka ce sun tura ba. Saboda haka sai mu haƙuri mu ga abin da su fidda daga baya. To amma bayan dai ka yi confirmation, daga nan kuma za su baka damar da za ka je ka yi training, wanda training ɗin ta yi za ka gani a YouTube ne, za ka gani wani online ne da sauransu. To da zarar kuma an kammala training, to a nan kuma sai su ba mutum tallafin bashi. Wanda suka yi training za a ba su daga miliyan 1 abin da ya yi ƙasa, wanda ba su yi training ba kuma 200,000 ne za a ba su tallafin bashin. Sannan kuma idan ka zo sawa ka sa BVN a mataki na farko, ka shiga loan application ka sa BVN, sai kuma suka nuna ma "Sorry, you have not been training", to ba za su baka ba, ba za su baka a wannan ba, za su baka a NIRSAL, ko kuma ka taɓa cike NIRSAL ka samu a NIRSAL, saboda haka ba za a baka a wannan ba. To wannan shine bambancin. Saboda haka wanda ya ga sun sa mana "Sorry, you have not been registered trained", to kai ba za su baka ba, ko sun baka a NIRSAL ko kuma ba za su baka ba, za su baka a NIRSAL. Da haka amma idan kaga sun nuna ma sauran information ɗinka da kuɗin da aka sa password, to ka zo ka sa password. In ya nuna ma kamar haka, to sai ka jira abin da za a saki a nan gaba, wato bayani daga can wurin su.
Da kuma inda za a yi training ɗin da dai sauransu. To, ƙarshen dai wannan bayani kenan, da fatan an fahimci abin da ake nufi, kuma wanda yake da tambaya zai iya mana a comment. Mun gode, Allah ya sa mu dace.